Masu sauraron ma daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa cikin littafin Kurkukun Lokaci, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Karatu na 13. Daga ɗan gaba da rundunar kaɗan akwai ma'abota iza manya guda biyar. Huɗu daga cikinsu suna sama kan iska suna lilo. Ɗayan kuma yana zaune a kan mayafi fari ya tanƙwashe ƙafa. Wannan mutum biyar sun fi kowa ƙarfin izza a filin. Idan fa ka ɗauki mai fuska a rufan kenan, wanda har yanzu yana zaune kan dokinsa kan ɗan tsaunin bai ma motsa ba. Kamar yadda Laruri ta faɗa, izzan mutumin ta kai ƙololuwar sammai. To amma Abdul bai ji alamun dai ba a tattare da shi ba. Mutum huɗun kuma da ke lilo a kan iska dukkansu sammai ne, sai dai babu wanda ya haura na huɗu. Sai dai babu wanda ya haura hawa na huɗu na sammai, shi kuma saurayin da ke zaune a kan mayafin yana ƙololuwar jemai. Yanayin nauyin izzar da ke tashi daga jikinsa zai iya yaudaran mutum ya yi tunanin ya shiga sammai. To amma Abdul ya ga sammai da yawa a rayuwarsa, ba zai yi wannan kuskure ba. Juwaira, inji Abdul, ya juya suka haɗa ido da budurwa. Ina ganin ba mu da sauran lokaci. Mutanenki su saki ƙarfin izzarsu, ke ma haka. Juwaira ta ɗan yamutse fuska. Shi yasa bata ji nauyin yin amfani da Abdul wajen kashe Laruri ba. Saboda dai ko babu komai shi ma shirin amfani da su yake yi ya yaƙi ikon Sani, kuma ma ba tare da izininsu ba. A yanzu za a iya cewa sun yi kunnen doki wajen yaudarar juna. Ko kaɗan bata ga dalilin da zai sa ya fara ɓata rai ba yana yi mata kashedi. Ta ture tunanin daga ranta, ta ɗaga hannu ta yi inkiya. Tawagar dama ba yawa ne da ita ba, kuma suna tsaye a kusa da juna, saboda haka duk sun ji abin da Abdul ya ce. Saurayi mai kama da 'yan Fulani da wasu mutum uku suka fito fili. Ganin haka da Niyanu ya ja baya ya koma gefe ya ba su guri. Ina ganin ba ka buƙatar gabatarwa, in ji Juwaira. Don fuskar ta a rufe take ne, to amma Abdul zai iya rantsewa turo baki take yi. Haka ne, Abdul ya san su, da ita Juwaira da su mutum huɗun dukkaninsu matakin sammai ne. Juwaira tana hawa na biyu a matakin sammai, iza shekara 2000 da kusan 18. Abdul ya dakata yana yamutse fuska. Shekara 2018 shine adadin izzar Juwaira a lokaci na ƙarshe da ya gamu da ya ganta wata uku da suka wuce. Kuma yana kyautata zaton a wannan mataki ta shigo garin. Ko da ta ƙara gaba ba zai wuce da shekaru 5 ba. To amma yanzu yana jin izza shekaru 2116 a jikinta. Yaushe? Ya fara magana amma ya kasa ƙarasawa. Gimbiyar ta fuskanci abin da yake ransa. Ta matsa kusa da kunnensa ta yi masa raɗa. Na amince da zama a garin nan na tsawon shekara 10. Akwai alamun tsokana a cikin muryarta, sannan kuma akwai ɗan wani ƙanshi mai daɗin yanayi da ya shiga cikin hancinsa. Abdul ba shi da masaniya ko turare ne ko kuma haka jikin gimbiyar yake, domin kuwa wannan ne lokaci na farko da ta taɓa matsowa kusa da shi sosai irin haka. A cikin ƙasa da wata ɗaya, wannan budurwa ta samar da izza kusan shekaru 100 ta hanyar amfani da sinadarin da yake garin. Ko shi kansa mai garin gabaki ɗaya bai samu adadin izza haka ba. Dole ta ce za ta zauna mana. Ya buɗe baki zai gaya mata sai ta biya, to amma ya canza shawara. Ba Juwaira kaɗai ba, duk sauran su ma sun samu ƙarin aƙalla shekaru 20 zuwa 40. Idan fa Abdul bai yi da gaske ba, ba zai taɓa kamo su ba. Ya matso murmushin dole. Ina taya ki murna. Tunda izzarki ta ƙaru, ke ce za ki kula da wancan tsohon da ya fi kowa yawan izza a cikinsu. Ya nuna wani tsoho da ke kusa da saurayin da ke zaune a kan mayafi. Juwaira ta girgiza kai. A yanzu yana da tabbas turo baki take yi a ƙasan niƙabin da yake rufe da fuskarta.
Ya fi ƙarfi na, kwamanda. Kai ne ya fi kamata ka ɗauke shi, tunda dai ya fi sauran ƙarfin izza. Abdin ya cije haƙora. Wai har yaushe suka fara 'yan wasa da wannan mace da za ta dinga neman bashi umarni? Sai da kuma ba shi da lokaci ko niyyar ci gaba da zancen. Dama da wasa yake yi. Saurayin wanda bai kai matakin sammai ba, shi yake nufin haɗawa da ita. Ta haka zai yi wuya wani abu ya same ta. Laran, Janta, Abuk, Danin, ya kira samman guda huɗu. Kun fi ni sanin yanayin fasahohinku. Ku raba wancan mutum huɗun a tsakaninku, irin yadda kuke ganin zai fi. Juwaira za ta fuskanci wancan saurayin da ke zaune a kan Gimbiya Juwaira, Kwamanda. Janta, dattijo mai yawan farfara, ya risina a gabansa ya gyara masa. Abdin ya ɗan yi shiru, wato saboda ya kira ta da Juwaira shi ne ya katse shi. Gimbiya Juwaira, in ji Abdin, ya kalli mutumin ido cikin ido. Za ta riƙe wancan saurayin da ke zaune a kan mayafi. Ni kuma zan kula da wancan mutumin mai fuska a rufe da kuma sauran runduna. A cikin kwana 2 kacal, wannan runduna ta kusan mutum 600 ta ƙarasu. Saboda haka, dole da taimakon sammai a ciki. Maboci izza da ya kai matakin sammai zai iya samar da iska wadda za ta ɗebi mutane ta yi tafiya da su waje mai nisa. Ko kuma su yi amfani da kayan izza irin mayafin da saurayin can yake kai. To amma irin wannan fasahohi suna da tsada kuma suna cin izza. Gari banza, mabota izza ba su amfani da su. Tunda dai har ikon Sani suka yanke shawarar su yi amfani da wannan hanya a irin wannan lokaci, to dole akwai dalili. Na farko dai, ba za su ɗauko gama garin ɗalibai su taho da su ba. Wannan mutum 600 da ke gurin dole suna cikin manyan ɗalibai. Su kuwa sammai huɗun ya ma san su. A ikon Sani akwai tsaunuka har guda 5. Wannan mutane su ne shugabannin tsaunuka 4 daga ciki. Shi kuwa saurayin da ke zaune sunansa Tyren, ɗa ne a gurin shugaban makarantar, wanda za ka iya cewa a halin yanzu shi kaɗai ne ya rage bai zo gurin ba. A baya, Abdin ya shiga ikon Sani a lokacin da yake bincike akan makarantar. A lokacin ya taɓa hangen wannan saurayi mai suna Tyren daga nesa. Kai, zai iya rantsewa sun ma taɓa haɗa ido da shi. Sai dai saurayin ba zai taɓa iya tuna shi ba, tunda dai a matsayin gama garin ɗalibi suka haɗu, wanda za ka iya cewa ko kallo bai ishe shi ba. Abu mafi mahimmanci shine gaba ɗaya ƙarfin ikon Sani yana wajen. Shugaban makarantar za ka iya cewa shi shi kaɗai ne bai zo ba. A lokacin sai wani abu ya faɗo masa. Shin wancan mutumin da ke da fuska a rufe shi ne shugaban makarantar ikon Sani? A iyakacin sanin Abdin, shugaban makarantar yana cikin halwar izza a ƙoƙarinsa na fita daga matakin sammai ya shiga Sido Deba. Jita-jitar da ke kewayawa a ikon Sani ita ce adadin shekarun shugaban makarantar na izza sun kusa ƙarewa. Idan hakan ta faru, shugaban makarantar zai faɗi ya mutu. Dole shugaban yana buƙatar ya fita daga matakin sammai kafin zuwa wannan lokaci. Zai yi wuya ya fito daga halwa cikin sauƙi ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Sai dai fa idan shugaban makarantar ya samu ya shiga matakin Sido Deba a sirrance ba tare da kowa ya sani ba. Abdin ya girgiza kai. Tabbas zai yi wuya hakan ta kasance. Da a ce shiga Deba yana da sauƙi, da tuni Deba sun fi haka yawa. Zai yi matuƙar wahala a ce shugaban ikon Sani ya shiga Deba a ɓoye ba tare da an sani ba. Kuma dai a wani hali shugaban makarantar yake, tunda ikon Sani sun fito da manyan sa guda huɗu, hakan fa yana nufin ba sa son faɗan ya ɗauki lokaci.
Akwai yiwuwar sun riga ma sun san haƙiƙanin abin da yake cikin garin Abd. Abdin ya ja numfashi. Garin Abd yana da faɗi, kuma a halin yanzu ba shi da mutanen da zai tsare kowane saƙo da loko nasa. Idan mabuci ya zagaya ta can baya, zai iya matsawa kusa da katangar ba tare da Abdin ya sani ba. Sai dai garin yana da wata kariya, duk wanda ya shigo ciki sai Abdin ya sani. Allon da ke cikin tsarin ruhinsa zai bayyana masa, sannan kuma zai ji takamaiman inda mutum yake da yanayin izzarsa. Saboda haka yana da yaƙinin babu wanda ya shigo cikin garin. Za mu fita ne mu same su, in ji Juwaira. Muryarta akwai dakiya da rashin tsoro. Abdin ya girgiza kai. Za su zo har inda muke. Wancan mutum 600 ba za su iya zuwa nan ba. Idan muka fita kamar mun ba su dama ne su kawo mana hari. Juwaira ta gyaɗa kai cikin fahimta. Rundunar da abokan faɗansa suka zo da ita ba za ta yi amfani ba idan ba za ta iya tashi sama ta hauro cikin garin ba. Ƙofar garin ba za ta fasu cikin sauƙi ba, domin kuwa ita ma Gimbiya Juwaira da mutanenta sun gwada. A daidai wannan lokacin sai ɗaya daga cikin sammai huɗun wanda suka zo daga ikon Sani ya taso sama kan iska ya taho kusa da katangar. Da ya rage saura taku kamar 10 tsakaninsa da katangar, sai ya tsaya, sannan ya fara yin sama har sai da ya zo daidai saitin da Abdin yake, suka fuskanci juna. Ni ne Muwad Sani, mataimakin shugaban makarantar ikon Sani. Mutumin ya gabatar da kansa a natse, sai ka rantse ko kaɗan ba faɗa suka zo ba. Sunana Kwamanda, ni ne sarkin wannan gari. Abdin ya yi masa murmushi. Dattijon ya dawo masa da murmushi. Ko za mu iya fuskantar juna ya zama ba a zubar da jini a yau ba? Abdin ya kalli rundunar da ke can baya kaɗa kafaɗa. Ba ni ne na zo da runduna ƙofar garinka ba. Haka ne, in ji dattijon. To amma ka san cewa wannan guri da kake yana cikin ƙasar ƙauyen Duna. A bisa dokar wannan nahiya, duk wani kayan izza da ya bayyana a cikin ƙasar mutum, to wannan mutum yana da kaso aƙalla 60. Jin haka Abdin ya zaro takardar shaidar mallaka ya jefa mutumin. Maimakon Muwad ya kama takardar da hannu, sai ya samar da dunƙulen haske ya kama takardar. Ya tura yanayin izzarsa ciki ya duba, sannan ya matso da ita kusa da fuskarsa. Ya buɗe ya karanta. Dagacin duniya ya ce za ka ba mu takardar ƙarya. Ya yi rantsuwa cewa wannan ba sa hannunsa ba ne. Abdin ya kaɗa kafaɗa. To yanzu ya za a yi kenan? Dattijon ya ɗan yi shiru cikin tunani kafin ya dawo da Abdin takardar. Kana da sammai guda 5, sannan kuma ga ka. Ba mu san adadin izzarka ba, wasu sun ce baka kai shekaru 200 ba. Suna ganin kawai kana da fasahar da ke baka damar yin amfani da izza sama da matakinka ne. Wasu kuma sun ce ɓoye izzarka kake yi. Dattijon ya ɗan ja numfashi. Duk da haka mun fi ku ƙarfin izza, sannan mun fi ku yawa. Daɗin daɗa akwai shugaba Sani yana jira a ikon Sani. Abdin ya ɗaga ido ya kalli mutumin da ke nesa a kan doki da fuska a rufe. Ganin haka Muwad ya yi dariya. A wancan ba shi ne shugaba Sani ba. A lokacin sai fuskan mutumin ta ƙara canzawa. Ya juya ya kalli na kan dokin sannan ya juyo ya kalli Abdin. Ha, kai ma baka san waye ba kenan. Wato da taƙaice duk su biyun babu wanda ya san waye mutumin mai fuska a rufe. Da Abdin da dattijon duk a wajen suka fara ganinsa. To amma kuma kowa a cikinsu yana zargin ɗan uwansa. Ba tare kuke ba, in ji Abdin. Dattijon ya girgiza kai. Na yi tunanin naka ne ai. Suka yi kallon kallo kafin dattijon ya saki gauran numfashi. Shi ne abin da nake so na faɗa. Idanun mutane ya fara zuwa kan wannan gari.
Idan muka yi faɗa za mu raunata juna, akwai yiwuwar duk mu biyun mu rasa. Kamar yadda na gaya maka, ba ni ne na zo da runduna ƙofar garinka ba, in ji Abdin. Idan ba ka so haka ta faru, me zai hana ba za ku juya ku koma inda kuka fito ba? Kai ma ka san ba za mu haƙura da wannan ganima ta magabata ba. Bincikenmu ya nuna mana akwai sinadarin ki a garin wanda zai taimaka mana wajen ƙara yawan izzarmu. Kana tunanin za mu koma ba tare da komai ba? Saboda haka sun san da sinadarin. Hakan shi yasa suka fito gaba ɗayansu ba tare da sun rage kowa ba. Akwai irin ƙarfin yanayin izzar da zai iya shiga garin daga nesa ya ga abin da ke ciki. Idan ikon Sani suna da ma'aboci izza mai irin wannan yanayin izza, tabbas za su iya jin sinadarin da ke cikin garin ba tare da sun shiga ba. Abdin ya ture yanayin izzarsa ya duba jikin Muwad. Wataƙila dattijon ne ya leƙa cikin garin da yanayin izzarsa ya ga sinadarin. Me kake so ka ce? In ji Abdin. Ina so na ce ka ba mu kaso 50 na garin, mu kuma mu taimaka maka wajen gadin garin. Da ni da kai duka mun san me zai faru idan daular Biyakis ta gano ka. Amma duk wanda ya ji cewa muna nan zai yi shayin zuwa. Daidai wannan lokaci Abdin kawai murmushi ya yi. Idan ya ba su kaso 50 ya kuma buɗe musu suka shigo garin, ba zai samu ko da izza ƙwaya ɗaya ba kacal. Yana samun izza ne kaɗai idan ya shigo da mutane a matsayin 'yan aikinsa. Bayar da wani kaso na garin babu abin da zai yi sai rage masa izza. Ko rabin kaso ɗaya ba za ku samu ba. Dattijon ya haɗe gira. Kada ka mayar da hannun alkhairi baya. Da ni da kai duk mun san cewa ba za ka iya kare garin nan kai kaɗai ba. Wataƙila a yanzu akwai hatsari wajen fuskantar ka. Amma me kake tunani idan shugaba Sani ya zo da kansa? Hanya ɗaya kacal da za ku shigo garin nan, in ji Abdin, shi ne ku zama 'yan aikina. Dattijon ya cije haƙora. Wani abu mai kama da hayaƙi ya fara fitowa daga gefen bakinsa. Mu zama 'yan aikinka. Abdin ya gyaɗa kai. Gimbiya Juwaira ta fi mutumin da ke gabansa daraja da muƙami. Bai ga dalilin da zai saka mutumin ya ƙi zama ɗan aikinsa ba. Idan kuka yi biyayya, za ku samu sinadarin ki a kyauta. Mu ɗauka kai ma ka kusa kaiwa ƙarshen rayuwarka, kuma ka kasa yin gaba da izzarka. Na tabbatar za ka ɗebe haso daga rayuwa. Idan ka yadda za ka yi min aiki, zan baka dama da za ka rayu. Shi ma shugaba Sani zai iya fitowa daga halwa ya zo ya zuƙi sinadarinki. Amma fa sai ya yadda zai zama ɗan aikina. Ka yi tunani Shehu Muwad, rayuwarka ce tafi muhimmanci ko kuma ƙimarka? Kana so na miƙa maka makarantar ikon Sani kenan, da tarihinmu da na iyayenmu da duk su narke a ƙarƙashinka. Muryar dattijon tana fita kamar gurnani saboda fushi. Babu takura, in ji Abdin. Shawara ce kawai. Idan kuna ganin ba ta yi ba, za ku iya juyawa ku tafi. Ka zaɓi duk marasa a kan ka ba mu kaso 50 kacal? Dattijon ya yi kururuwa. Abdin ba shi da sauran abin da zai ce masa, saboda haka kawai ya yi shiru. Dattijon ya gama gurnaninsa kafin ya juya ya sauka ƙasa. Ya je ya tattauna da sauran samman da suka zo kafin ya nufi wajen mutumin mai fuska a rufe. A nan ma suka yi kusan minti 10 suna magana kafin mutumin ya gyaɗa kai. Tunda Abdin ya ga mutumin, wannan ne lokaci na farko da ya ga ya yi wani abu mai kama da magana, ko kuma a ce ya yi inkiya, tunda dai babu wanda yake ganin bakinsa balle a ji furici. Muwad ya koma gefe ya tsaya, shi kuma mutumin ya nufo ƙofar garin Abd. Fuskar Abdin ta fara yin duhu. Akwai wani sashi a zuciyarsa wanda ya fara ɗaukar zafi. Kaɗai yana jin irin hakan ne idan hatsarin gaske yana tunkaro shi. Daga can nesa, Mutumin ya tsaya, sannan ya ɗaga yatsa ya nuna ƙofar garin Abd. Iskar da ke wajen ta dare gida biyu, wani baƙin shinge ya bayyana. Daga cikin duhun, wani abu mai motsi ya fito ya nufi ƙofar garin. A hankali abin yake tafiya yana motsi, sai ka rantse tsuntsu ne yake shawagi a sararin sama yana neman abin farauta. To anan zamu dasa wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.